Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imam Ali alaihi salam ya ce, ku kawo ma iyalanku wani abu daga cikin 'ya'yan itatuwa kowane ranar Juma'a. Ya ku iyayenmu masu girma, shin kuna aiki da wannan hadisin da Imam Ali alaihi salam ya faɗa? Sannan in kuna aiki da shi, kuna kawo ma iyalanku 'ya'yan itatuwa kowace ranar Juma'a, shin kuna tunawa da iyalan shahidai? A ranar Juma'a, kowane ranar Juma'a da ya zama na kowane uba yana kai wa iyalan shi 'ya'yan itatuwa, kuna tunanin 'ya'yan shahidai wane ne zai kawo musu wannan 'ya'yan itatuwa? Ina kira ya ku iyayenmu masu girma, kowane Juma'a mutum ya ɗaukan ma kanshi zai kai ma koda iyalin shahidi guda ɗaya ne, daidai da koda dabino guda ɗaya ne, koda ayaba na daga cikin 'ya'yan itatuwa, ko kuma koda cikin abin da za a ba wa iyalan ne a ɗauka domin a ba ma wani iyalin shahidai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Hadisin da za mu magana a kan shi yau yana magana ne akan abokantaka. Wani bawan Allah ne shiga ƙuncin rayuwa, sai wata rana ya kawo kukansa wurin imami na biyar, Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam. Sai ya ce, ya Imam, da ina da dukiya mutane suna tare da ni, yanzu da babu dukiyar mutanen sun watse sun bar ni. Sai Imam Muhammad Baqir alaihi salam ya ce da shi, tir da 'yan uwantakar da idan kana da shi ana tare da kai, idan baka da shi ba a tare da kai. Sai Maulana Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam, Baqirul Ulum.